Kai gwanda mutum yana kwance a asibiti, in ka zo ka same shi kace masa Allah ba shi lafiya, zai ji a ransa zai samu sauƙi akan mutum ya kama hanya daga Dukku zai je Gombe, saboda munin hanya kullum ana mutuwa bila adadin.
Mara lafiya aka referring ɗin shi daga Dukku, babu ko mutum ɗaya da ya taɓa yaƙinin cewa zai isa Gombe ma, tsabar munin hanya. Ba mu san adadin mutanen da aka referring, hankalin mutane a tashi, daga ƙarshe a ji abin da ba a so ɗin ba, ya rasu.
Hatsarorin da aka yi hanyar na Allah ne kaɗai ya san iyakacinsu. Motocin da suka lalace, Allah ne kaɗai ya san iyakacinsu. Direbobin da suka shiga takaici a irin wannan, Allah ne kaɗai ya sani.
Mahukunta su yi haƙuri kafin mutane su tunzura.
Man Shehu daga ƙaramar hukumar Dukku, Gombe State. Muna magana ne akan abin da ya shafi hanyar Darazo Dukku Gombe. Hanyar bata da kyau na tsawon shekaru, kuma kamar shugabanni sun manta da wannan hanyar. Duk gyara da ake yi ba ma ji ana sa wannan hanyar a cikin hanyoyin da za a gyara. Akwai hanya da na ji kwanan nan ana magana akan hanyar da ta kama daga Akwanga har zuwa Biu za a gyara ta. To ya kamata in har za a yi gyara a ce an saka wannan hanyar a ciki, saboda ita ma tana da muhimmanci.
Ba ka ganin kamar cewa ko kun yi gaggawa ne gwamnati za ta iso kanku?
Ba batun gaggawa ba, hanyar nan ya fi shekara 10 ba ta da kyau. Kamar ba su san ma da rashin kyanta ba, don ta fi wancan hanyoyi da za a gyara lalacewa. Inda gyara ne ya kamata a soma gyara ta kamu wancan hanyoyin da ake ƙoƙarin gyarawa.
Menene amfanin wannan hanya ga al'ummar jihar Gombe da duk gaba ɗaya?
Amfanin ta gaskiya da yawa ba zai lissafu ba, don dalilin wannan hanyar ana asarar rayuka. Ko don a daina mutuwa akan wannan hanyar ya kai a gyara ta. Mutane in sun kama hanyar nan, kai gwanda mutum yana kwance a asibiti, in ka zo ka same shi kace masa Allah ba shi lafiya, zai ji a ransa zai samu sauƙi akan mutum ya kama hanya daga Dukku zai je Gombe, bai da tabbacin zai isa lafiya zai dawo lafiya, saboda munin hanya, saboda kullum ana mutuwa bila adadin akan wannan hanyar.
Me saƙonka ga 'yan siyasa?
Sako na gare su, su yi ƙoƙari su gyara wannan hanyar saboda su samu yabo da goyon baya daga al'umma, sannan kuma su samu ɗaukaka a wajen Ubangiji saboda sun cika alƙawuran da suka ɗauka.
Hamza Ahmad Malami, game da abin da ya shafi gyaran hanyar Darazo Dukku zuwa Gombe. Har kullum muna yin kira, ba tun yanzu ba. Wani a taƙaice har wani lokaci an fito kama an nuna mana za a yi. So har jama'an gari a madadin wanda ya taɓa magana suke tunanin kamar ni ina cikin waɗanda za su san me yake gudana. To alal haƙiƙa babu abun da na sani wanda yake gudana, wata tabbatacciyar magana ko rubutacciyar takarda da ta taɓa nuna cewa gashi yau za a yi gyaran hanyar nan ba, babu ita.
Me kiranka ga al'ummar?
Kira na ga al'ummarmu shine haɗin kai domin nema wa kai da kai lafiya da kuma zaman tattalin arzikinmu, don wannan hanyar yana daga cikin abubuwan da suke dakushewar tattalin arzikin ƙasarmu gaba ɗaya da kuma lafiyar mutanenmu. Mace ɗaya in an ce ma an referring ɗinta daga Dukku ko kuma marar lafiya aka referring ɗin shi daga Dukku, babu ko mutum ɗaya da ya taɓa yaƙinin cewa zai isa Gombe ma, tsabar munin hanya. Ba mu san adadin mutanen da aka referring, hankalin mutane a tashi, daga ƙarshe a ji abin da ba a so ɗin ba, ya rasu.
Daga ƙarshen me saƙon?
Shine kira kamar yadda suke mana alƙawura shekara sama da 10 baya, duk wanda ya zo zai nemi alfarmanmu yana nema da hanyar nan. Duk wanda ya zo sai ya ce hanyar mu bata da kyau, insha Allah in sun samu za su gyara. To muna kira da tunatarwa a gare su da su yi wa Allah su duba wa al'umma, ba dan mu da muke kira ba, su yi wa al'umma da suke shigewa da suke zama da kowa da kowa.
Matsalar hanya dai babbar matsala ce da ta shafe mu a nan garin na wani lokuta da dama, wanda a dalilin rashin hanya mai kyau ɗin nan abubuwa da dama suna faruwa, wanda muke kira ga gwamnati su shigo cikin lamarin. Sannan kuma wannan hanya babbar hanya ce ba karama ba. Mu yanzu a wannan gaba muna kira da a yi ƙoƙarin a gyara mana wannan titi. Hanya ne da ta haɗa Gombe, Adamawa, Taraba, har yankin Nijar can ana shiga, kuma turu wannan hanyar ake bi. To da haka mahukunta su yi haƙuri kafin mutane su tunzura. Ana ta bi abun alaluma alaluma. Mahukunta in za su yi la'akari da duk abun da aka bi shi alaluma bai samu ba, ba amfanin a sa force ko a je a kai ga wani mummunan protest da zai jawo matsala, ko kuma in hakan ba zai samu ba sai a canja salo kuma na daban.
Ku a matakin ku na al'ummar ƙaramar hukumar Dukku, me kuka yi wurin ba da gudunmawa don ganin hanyar ta an ɗan gyara ta kaɗan a matakin al'umma, kamar abin da ake kira aikin al'umma kenan?
Eh, akwai wani lokaci da 'yan union suka yi aikin gayya, suka kira aka fito aka ciccike wasu ramuka, wanda har wasu manya-manya ma da suka fito aka san su a gari sun fito sun yi aikin, wanda ba sai mun ambaci sunayensu ba, amma alal hakika an yi sau biyu ma ko sau uku. Sannan kuma sai wanda 'yan sa kai suke volunteering, wanda ake dan wurga musu naira 5, 20 akan hanya. Samu kaga wannan bare wadatar ba, babbar hanya ce, muna buƙata dai a yi gyara mai inganci.
Ana tare da Honorable Sani Ibrahim Jalo na Yalwa. Bilhaƙiƙa kamar yadda muke ta magana akan hanya, muke ta magana akan hanya, alhamdulillahi zan kira ne da ƙoƙon bara Da kuma babban murya ga ita gwamnatin jihar Gombe, tunda dukkan kusan al'amuran sun ta'allaka a nauyi a wuyanta ne. Shi yasa muke da State House, muke da senator, muna da kuma reps. Amma kamar shi gwamna, shi yake da hurumi, yake da role ɗin da zai playing da ya shafi wa'innan abubuwa gaba ɗaya. So don Allah muna jawo hankalinsa da cewa wannan hanya ita ce babbar damuwarmu a yanzu. Kasancewar kamar yadda aka faɗa, wallahi an yi referring ɗin mara lafiya asibiti muna shan wahala a kai. Don Allah ya yi ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Yana ƙoƙarinsa daidai gwargwado, ba za mu ce ba a yi ba, ana yi. To amma dai wannan don Allah in ya shigo mun san ya cika iya gwargwadonsa. To dukkansu da su da 'yan majalisu da duk wanda hakki ya rataya a wuyansa, don Allah mun kira hankalinsu, don Allah su waigo su juyo, ba sai lokaci ya zo ba na siyasa ko na ba zuwa ce mana kaza, a ce mu gani a ƙasa. A mana hanya ingantacce, a baiwa kuma wanda za su yi kamfani ingantattu wanda za a jima ana mora. Wannan shine fatanmu a gare su, kuma muna fata duk wanda ya ba da niyya ya shigo domin gyara wannan hanya, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara rufa masa asiri duniya da lahira, kuma Allah ya haɗa mu akan alkhairi na wannan hanya, ya zama na cewa an yi shi nan ba da jimawa ba.
Kun yi kira, kun yi kira. Idan in suka yi burus da wannan kira naku, wani mataki za ku ɗauka?
In aka yi burus, mu ma muna da mataki da za mu ɗauka wadda doka ya tanada, saboda mu ma 'yan ƙasa ne, citizen ne, muna da right and obligatory na kowane ɗan ƙasa ya yi. So da haka za mu ɗauki matakin da ya kamata wadda doka ta tanada, kuma kowa ya zo zai ji mu daidai gwargwado a lumanance. Ƙuri'unmu suna nan dama. Idan ana neman wani masoyi, to mu ne masoyansu da muke gaya musu gaskiya, saboda wannan hakki ne rataya a kansu su sauke shi. To muna da bukatu iri-iri, to amma wanne ne ya fi muhimmanci? Wanda ya fi muhimmanci na ina ga shi ya kamata a bawa priority, a zo a yi shi yadda ya kamata.
Wannan hanya ta haɗe ina da ina ne?
Wannan hanya ai inda ta haɗa da yawa. Yanzu duk wanda zai taso daga Taraba, Adamawa, ya zo zai Gombe, ya zo zai shige tafi Kano, ga muna boda da Bauchi, su Jigawa ko na mai kama da haka, duka fa wannan hanyar ta kunsa. Wanda kuma hanya shi yake boosting economy na kowane yanki ko na mai kama da haka, kuma yana protecting life na mutane, tunda mun sani ne hatsarorin da aka hanya na Allah ne kaɗai ya san iyakacinsu. Motocin da suka lalace, Allah ne kaɗai ya san iyakacinsu. Direbobin da suka shiga takaici a irin wannan, Allah ne kaɗai ya sani. Ina gaya maka, mutane daga Dukku ko daga wani sun gwammace su hau mashin su tafi. Kai dan dai ma kawai abun nan ne, da amarya ma a mashin za a ɗauke ta saboda rashin kyan hanya.
Kana tare da ɗan oga Gombe. Wannan hanyar na munin ta aini kan a hanyar nan kan kai ya kamata ne gwamnati ta waiwace mu kan ta zo ta duba mana hanyar nan.
Da minti nawa kake yi daga Dukku zuwa Gombe?
Minti 30.
Yanzu fa?
A yanzu tun da sai muke hanyar nan. Yanzu gashi ƙarfe 2.
Bayan jimawa a hanyar, wani matsaloli hanyar take sa motocin ku?
Gashi nan dai kana ga wannan motar rami ya da ka ta fashe. Gari ma in ka duba duk za ka na suna fashewa. Duk rashin kyawu ne ai.
Yusuf da ke Digijin. To a gaskiyar lamari dai hanya dai kan ba daɗi. Kuma muna kira ga gwamnati da kanta agaza mana. Muna kuma kira ga dukkanin wanda ya kamata ya mana bayani ko ya isar mana sako zuwa ga mahukunta wanda yake da alhaki akan wannan hanya da akan a taimaka mana. Muna fama shekara da shekaru, hanya dai ba daɗi, mu ne kullum cikin gyara, duk da muna samun labarin ana cewa hanya ana bada ita, ana bada ita, amma dai har yanzu dai mu gani a ƙasa ba.